Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ya ku bayin Allah, lalle Allah madaukin sarki ya halicci dan adam, kuma sai ya sa dan adam ya zama yana da gaɓoɓi. Waɗannan gaɓoɓi da Allah ya sa wa ɗan adam su ne suke taimakawa ɗan adam a wajen rayuwarsa ta yau da kullum, sannan su ne waɗanda suke taimakawa ɗan adam wajen ya bauta wa Allah maɗaukakin sarki. Wayannan gaɓoɓi da Allah maɗaukakin sarki ya sa wa ɗan adam, sai ya yi su da yanayin da ɗan adam yana iya yin amfani da su ya bauta wa Allah, sannan ɗan adam yana iya yin amfani da su wajen saba wa Allah. Waɗannan gaɓoɓi shi yasa ya zama ba amfani kadai suke da shi ba, bayan suna da amfani, sannan kuma suna da hatsari ƙwarai da gaske idan ɗan adam bai yi taka tsantsan da su ba wajen yin amfani da su. Daga cikin waɗannan gaɓoɓi, gaɓar da tafi kowace hatsari wacce sai an yi taka tsantsan da ita, wato shine harshe. Harshe kar ka gan shi ƙarami, kada ka rena shi, yana da hatsari ƙwarai da gaske. Lamarinsa a musulunci mai girma ne. Mafi yawan waɗanda za ka gani a wutar jahannama, harshe ne ya kai su. Mafi yawan waɗanda za ka gani a aljanna, wannan ɗan ƙaramin harshe shine wanda ya kai su. Shi yasa magabata suke taka tsantsan da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da yawa akan matakin da za a ɗauka a kansa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki wanda ya halicce ka ya yi maganganu da yawa akan wannan harshe, wani mataki za ka ɗauka a kansa. In ba haka ba, shine zai zama sanadiyar tafiyar ka jahannama a ranar tashin alkiyama. Wannan harshe da kake gani, kana iya faɗin kalma ɗaya da shi, sanadiyar wannan kalma Allah ya kai ka aljanna. Kana iya faɗin kalma ɗaya da shi, sanadiyar wannan kalma Allah ya kai ka wutar jahannama. Wannan harshe da kake gani, kana iya faɗin kalma ɗaya da shi, da kana arne cikakke, sanadiyar faɗin wannan kalma ka zama musulmi. Kana iya faɗin kalma ɗaya da shi, da kana musulmi cikakke, sanadiyar wannan kalma nan take ka koma kafiri original. Wannan shi zai nuna maka hatsarin da wannan harshe yake da shi. Kalmar shahada da me ake furtata? Da harshe ake furtata. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kafirin da ya shekara 100 yana maguzanci, da ya faɗi wannan kalma ƙwara ɗaya tallintal, maguzancin da ya shekara 100 ya rushe gaba ɗaya, yanzu ya zama musulmi. Da zai mutu a wannan lokaci yana iya tafiya aljanna. Saboda me? Saboda kalma ɗaya wacce harshensa ya furta a wannan lokaci. Usairim za a tafi fagen daga jihadi, a lokacin da ya zo zai karɓi kalmar shahada, Annabi da sahabbai sun riga sun yi gaba. Har ma Usairim yana tambaya, shin in bari sai an dawo daga yaƙin in yi kalmar shahada ko in musuluntan kamin a tafi yaƙin? Aka ce sai ka yi kalmar shahada kamin ka je a yi jihadi da kai. Ya faɗi wannan kalma. Sahabbai an gama yaƙi sai suka samu wannan bawan Allah an masa raunuka da dama, amma bai ƙarasa mutuwa ba. Suka ce masa, kai a cikinmu kake ko cikin kafirai kake? Ya ce a cikinku nake, bayan takowar ku ai na musulunta, na karɓi kalmar shahada kamin in taho nan. Suka ce Allahu akbar. Wannan kalma kaɗai da ya faɗa, mala'ikan mutuwa ya zara ransa. Aka je aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ya Rasulallah, mun samu Usairim, ashe bayan tahowar mu yayi kalmar shahada, ya zo fagen daga, kaji yadda muka yi da shi sannan ya cika. Budar bakin Annabi sai ya ce huwa fil janna, sai ya ce wannan mutum yana cikin aljanna. Abu Huraira da ya rawaito wannan hadisin ya ce wallahi ma salla lillahi salatan qattu. Ya ce Usairim bai yi wa Allah sallah ko kwara ɗaya ba, yanzu ya karɓi kalmar shahada, ya shiga fagen daga, ya samu shahada, ya tazarce zuwa aljanna. All protocol observe, ba ɓata lokaci a wannan lokaci. Kalma guda ɗaya, kalma guda ɗaya ita ya furta ta zame mai sanadiyar tafiya aljanna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Abu Talib yake kan shimfiɗar mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ka faɗi kalma guda ɗaya, ni zan kafa hujja da ita in nemi cetonka wajen aljanna, wajen Allah ranar tashin alkiyama, in kai ka aljanna. Wace kalma ce? Ka ce la ilaha illallah. Kalma ɗaya ake so harshen sai ya faɗa. In dai ya faɗa, Annabi zai dogara da wannan ya nemi Allah ya bashi cetonsa a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Wannan shi zai nuna maka matsayin harshe da girmansa. Da shi ake tasbihi, da shi ake tahmidi, da shi ake karatun Qur'ani, da shi ake yi wa Annabi salati. Kaga wannan yana nuna maka harshe abu ne mai girma. Da shi ake hailala, da shi ake hauƙala, da shi ake hasbala, da shi ake basmala, duk abubuwa na addini da shi ake yi.
To kamar yadda ya zama haka, haka kuma wannan harshe da shi ake ƙarya, da shi ake ashar, da shi ake yaudara, da shi ake ha'inci, da shi ake iya faɗin kalma guda ɗaya a zama munafiki, da shi za ka iya faɗin kalma guda ɗaya ka zama kafiri. Ga wasu sun ce Annabi Isa shine Allah. Wannan kalmar da suka faɗa, Ƙur'ani ya ce sun zama kafirai, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Ga wasu sun ce inna Allaha salisu salasa. Sanadiyar faɗin wannan kalma da harshen su, Allah ya ce sun zama kafirai. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Ga wani bawan Allah cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Umair ibn Sa'ad, yana yaro ƙarami Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Mahaifiyarsa sai ta yi aure, ta auri wani mutum da ake cewa Julas. Da ta auri wannan bawan Allah, kullum tare da yaro suke zuwa masallaci su dawo. Wannan dattijo ya riƙe wannan yaro maraya, ya kyautata masa kamar yadda musulunci ya ce, ya kyautata wa wannan maraya har ya sa wannan maraya ya manta da rashin babansa. Ran nan, ran da asiri zai tonu, wannan maraya ya gane dattijon nan ashe tsohon munafiki ne, sai lokacin da za a je yaƙin Tabuka. Wannan yaro ya je masallaci, ya ga abubuwan ban mamaki, ya ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kwaso duk dukiyar da ya mallaka a duniya ya kawo Annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzo, sun ishe su. A gaban wannan yaro aka yi. Wannan yaro ya ga Sayyidina Umar ya raba dukiyarsa biyu, ya kawo rabi. Manzon Allah ya ce, me ka bar wa iyalanka? Ya ce kwatankwacin abin da na kawo, biyu na raba, na bar musu rabi, na kawo maka rabi. Annabi ya ce Allah ya sa albarka cikin abin da ka kawo, Allah ya sa albarka cikin abin da ka bar wa iyalanka. Abdurrahman ibn Auf ya ɗebo dukiya mai yawa ya kawo. Sayyidina Usman sai da ya kawo raƙuma guda 900, ya ce ya ɗauki nauyin sojojin da za su hau raƙuman da abincin raƙuman da takubban yaƙin da cefanen gidan sojojin guda 900 har a je jihadin a dawo, shi kaɗai ya ɗauki wannan gaba ɗayansu. Duka a gaban wannan yaro aka yi. Wannan yaro ya ga wani talaka musulmi bai da abin da zai kawo, sa'i yake da shi na dabino, ya kwaso ɗan sa'in na dabino ya kawo, ya ce ga gudunmuwa ta ya Rasulallah. Abin nan munafukai da ke fadar manzon Allah suka tuntsire da dariya. Dama shi munafiki komai aka sai ya bata. Da wayancan suka kawo dukiya mai yawa, suka ce kaga alhazan zamani masu kuɗin riya, ka kwaso kuɗin ka gaba ɗaya ka kawo, wannan ba dan Allah suka yi bari. Yace shi kuma wannan da ya kawo dan mudun dabino, suka ce me Allah zai yi da mudun dabino in ban rashin hankali ka rasa abin da zaka ba Allah sai mudun dabino. Wanda ya ba da da yawa bai iya ba, wanda ya ba da kaɗan bai iya ba, waye iya? Sai shi ya iya, shi da bai ba da komai ba, shi shine ƙwararre, shi ya iya. Wannan yaro yana kallon wayannan abubuwa, ga wani tabar masa ya sayar, ya sayo takobi domin a je jihadi tare da shi. Amma sai ya ga babansa, wannan dattijo da ke matsayin babansa, ba wani shirin da yake saboda wannan yaƙi. Sai ya zo yana ba shi labarin abin da ya gani a masallaci don ya ƙarfafa masa gwiwa. Buɗe bakin wannan dattijo sai ya kalli wannan yaro ya ce, yaro da yaro ne, wa ya gaya maka shi Muhammadu mun yarda da gaske annabin Allah ne? Idan har shi annabin Allah ne da gaske, to mu jakuna ma sun fi mu amfani kenan. Wannan yaro yana jin wannan kalma hankalinsa ya tashi, ya ce ya kai babana, ka faɗi kalmar da ke da hatsari. In na shiru ban gaya wa kowa ba, na ci amanar Allah, na ci amanar manzo, na ci amanar musulmi. In na je na tona maka asiri, na kunyata mutumin da ya kyautata mun, amma na zaɓi in kunyata mutumin da ya kyautata mun ɗin. Sai ya kama hanya ya je ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Nan take Annabi ya tura aka kira wannan mutum, ya ce wace magana ce Umair ya ji daga wajenka? Ya ce ya Rasulallah, wace magana kuma? Annabi ya ce Umair, maimaita abin da ka faɗa. Yaro ya maimaita. Nan take wannan dattijo ya ce haba ya Rasulallah, maganar yara za ka riƙe? Yanzu kamar ni a matsayina na musulmi a ce maka na faɗi wannan magana, ai ba zai ma kama hankali ba. Ya Rasulallah, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ban faɗa ba. Kai duban wannan yaro da aka sai ga yaro ɗaya daga hannu sama yana addu'a, yana ya Allah ka saukar wa annabinka hujja akan abin da kunne na ji. Kamin yaron ya sauke hannu har Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya kawo aya. Kawai sai aka ga nan take abin da ke lulluɓe Annabi na wahayi ya lulluɓe shi. Aka kalli wannan yaro, aka ga yaro fuskar sana haske cike da murna. Aka kalli fuskar wannan munafiki, aka ga hankalinsa ya tashi, yana zazzara ido, da ka gan shi ka san bai da gaskiya. Ana gama yi wa Annabi wahayi, sai Annabi ya karanta wannan aya. Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Suna rantsewa da Allah ba su faɗa ba, alhali sun faɗi kalmar kafirci kuma sun kafirta bayan musuluncinsu. Ya ku bayan Allah, ku ga hatsarin harshe. Kalma guda ya faɗa, amma Allah ya ce wa qad kafaru, sun kafirta, sun faɗi kalma ta kafirci bayan da suna me? Da suna musulunci.
Ƙarshen ayar sai Allah madaukin sarki ya ce amma in suka tuba suka koma zuwa ga Allah, wannan shi yafi alkhairi a gare su. Nan take Jullas ya ce bal atubu ila Allah ya Rasulullah. Ya ce ya manzan Allah, na zaɓi in tuba in koma zuwa ga Allah. Daga nan wannan bawan Allah ya yi wa imaninsa garan bawul, ya zama sahabi na ƙwarai, ya ci gaba da kyautatawa wannan yaro. Duk sanda ga yaron sai ya ce maraba da yaron da da shi Allah ya tsallakar da ni daga kafirci ya dawo da ni cikakken musulmi. Ya ku bayin Allah, wannan shi zai nuna muku hatsarin harshe. Duk maganar da ya girbo sai an rubuta ta. Yana iya girbo maka kafirci, yana iya girbo maka munafurci, yana iya girbo maka hatsari idan baka yi taka tsantsan da shi ba. Yaƙi za a je, lokacin da za a je yaƙin Tabuka, wasu munafukai suna can baya suna taɗi, suna cewa lallai mutumin nan addinin shi ya ruɗe shi, in ba haka ba ina shi ina iya yaƙar Rumawa, ina shi ina iya yaƙar Farisawa, wannan zai kai kansa zuwa ga halaka ne kawai. Sai Jibrilu ya ba Annabi labarin abin da waɗannan mutane ke faɗa. Annabi ya sa aka kira su, wace magana na ji kuna faɗa? Suka ce ya Rasulallah, tafiya in ta tsayi sai an rinka taɗi domin a ɗebe kewa, ba muna nufin abin a cikin ranmu ba ne, wasa muke, taɗi ne na matafi domin ya rage hanya. Sai nan take Allah ya saukar da aya. Allah ya ce abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzan Allah, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. Allah ya ce la ta'taziru, kada ku ba da hanzari, qad kafartum ba'da imanikum, kun zama kafirai, kun zama arna bayan imaninku. Me ya mai da wayannan mutane kafirai bayan imani? Abinda harshen su ya girbo musu. Ka san abin da zaka faɗa. Ka ga mace ta sa hijabi, ka kalle ta ka tuntsire da dariya, ka ce yar dukununu ko kuliya a leda bag. Wannan ba ita kake wa izgili ba, hijabi kake wa izgili. Ba hijabi kake wa izgili ba, Allah da ya ce a yi wa sa hijabi kake wa izgili. Annabin da ya ce sunna sace sa hijabi shi kake wa izgili. Wannan kalma ita kadai tukhriju sahibaha min al-islam daf'atan wahida, tana iya tunkuɗe ka daga musulunci ta mai da ke cikin kafirci. Zaka yanka ɗan taure, ka kama gemu Musa kana za mu yanka ustazu, wai kai kana yi wa gemu dariya, kana yi wa gemu izgili, ka ɗauka maganar wasa ne. Ba gemu kake wa izgili ba, annabin da ya ce a aje gemu shi kake wa izgili. Izgili ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, izgili ne da ayoyin Allah, izgili ne da addinin musulunci. Wannan ya kalma da ka faɗa kana dariya ta mai da kai arne ba tare da ka sani ba. Ya ku bayin Allah, in za ka faɗi kalma, ka san kalmar da za ka faɗa. Idan ba haka ba sai ka faɗi kalmar da ka ɗauke ta ‘yar ƙarama, alhali ka girbo wa kanka bala'i. Kar ka yadda ka zauna a daba ta hira kai ta surutun banza da wofi. Duk abin da kai surutu a kansa, mala'iku suna nan suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin iz yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk kalmar da ka faɗa mala'iku suna rubutawa. Manzon Allah ya ce mutum zai faɗi wata kalma da Allah ya yarda da ita, yana ganin kaman ba wani abu yayi babba ba, sanadiyar wannan kalma Allah ya ɗaga masa daraja a ranar tashin alkiyama. Wataƙila in annabawa za su je aljanna a ce shiga cikin tawagar su a tafi aljanna tare da shi. Mutum zai faɗi kalma yana ganin ta ƙarama, ya faɗe ta yana dariya, yana ganin ba matsala ba ce, sanadiyar wannan kalma manzon Allah ya ce an rinka gangarawa da shi a wutar jahannama kenan ranar tashin alkiyama. Ku yi taka tsantsan da daba shan inuwa, ku yi taka tsantsan da daba hira, ku yi taka tsantsan da majalisai na hira. Bayan sallar isha hira makaruhi ne a waje. Ku zauna ba ku da aikin yi banda surutu da tadi bayan sallar isha. Malaman musulunci sun ce makaruhi ne. Ba makaranta ka je ba, ba talim ka je ba, ba wajen wa'azi ka je ba, ba mitin na addini ka je ba, ba kasuwanci ka je kullawa ba, kawai a zauna a yi ta hira a teburin mai shayi, a yi ta hira daba ta shan inuwa, a yi taɗin siyasa, a yi taɗin duniya. To girbo wa kanka bala'i kake yi. Da wuya a zauna irin wannan majalisa a tashi Allah bai tsine wa majalisa albarka ba, saboda kalmomi munana da ake faɗa irin wayannan majalisu. Makaruhi ne ka zauna irin wayannan majalisu kana taɗi bayan sallar isha. Ana yin sallar isha ba inda zaka je, to wal fauru da gaggautawa, fararun farilla, maza ka koma gida wajen matarka ku fira tare. Shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ba mu ka'ida, in zaka faɗi magana faɗi alkhairi ko kai shiru. Kun zauna kan dakali, duk wanda ya wuce a zage shi. In mai kuɗi ya wuce a ce ga masu kuɗin zamani marasa tausayi marasa imani. In talaka ya wuce a ce talauci ya matsa masa lamba ya fara haukacewa. In kansila ya wuce a ce ga kansiloli yan wuta. Ciyaman na local government ya wuce, ga barayin ciyamomi. Kwamishina ya wuce, kana tsinannu tenuwar da ta kusa ta kare. Waye ya wuce, ka zage shi. Malami ya wuce, an ce ga malaman ƙarshen zamani, ai yanzu malaman Allah sun kare. Na ji malaman Allah sun kare, watakila jahilan Allah suka saura, su ne waɗanda ba su kare ba. Ya ku bayin Allah, yaya za a yi irin wannan majalisa Allah ba zai tsine mata albarka ba? Ya ku bayin Allah, Duk lokacin da za ka faɗi kalma, tsaya ka kalli wannan kalma, ka ga alheri ce ko ba alheri ba ce. Ka faɗe ta, an riga an rubuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ummu Habiba wanda Imamu Turmuzi ya rawaito yake cewa kullu kalami ibn adama alaihi lalahu. Duk kalmar da ɗan adam ya faɗa, bala'i za ta jawo mishi, ba alheri za ta kawo masa ba. Manzon Allah ya ce illa amru bil ma'ruf, sai dai idan umarni da abu mai kyau, aw nahyin an munkar, ko hani da mummunan aiki, aw zikrullah, ko kuma ambatan Allah madaukakin sarki. Ba a zauna ana magana, ana taɗi, ana dariya ba. Ya ku bayin Allah, magabata suna yi wa harshe kashedi. Sayyidina Umar ya shiga wajen Sayyidina Abubakar, ya ga Sayyidina Abubakar ya riƙe harshensa, yana jan harshen, yana murdawa, yawu yana zuba. Ya ce, ya kai Abubakar, laifin mai harshe ya kuma ake bashi wannan azaba? Ya ce, bani da shi, huwa allazi aurada lil mawarid. Ya ce duk matsalar da na shiga a duniya shi ya jawo mun, sai ya ɗanɗana kudarsa a wannan rana. Wannan ne dalilin da ya sa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya kama harshensa ya riƙe, ya ce, ya kai harshe, ka shiga taitayinka. In za ka faɗa, faɗi alkhairi, ko kuma ka yi shiru ba ka faɗi sharri ba. In ka faɗi alkhairi ka samu ganima, in ka yi shiru ba ka faɗi sharri ba ka zauna lafiya. Idan ba ka yi ɗayan biyun nan ba, sai ka yi nadama a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, magabata suna jaddadawa babu abin da ya dace a sa shi gidan kurkuku, a kulle shi, a hana shi fitowa da wuri kamar harshe. Da harshe ake gane mutum. Akwai wanda za ka gani da kwarjini ya baka sha'awa, amma da yayi magana guda ɗaya sai ya gane sakarai ne, sai ya gane banza ne. Akwai wanda za ka gani ka raina masa hankali, amma da yayi magana sai ka ga yana magana da hikima, sai ka gane babban mutum ne mai daraja. Da harshe ake gane mutum, da harshe ake gane matsayinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowace rana idan gari ya waye, gaban ɗan adam gaba ɗaya sai sun lallashi harshe, su ce, ya kai harshe, ka ji tsoron Allah, kar ka jefa mu cikin bala'i, domin mu kai muke bi. In ka miƙe mu miƙe, in ka karkace mu karkace. Kai ne jagora, kai ne mai gida, kai ne oga, ka ji tsoron Allah, kar ka jefa mu cikin bala'i. Allah ka ba mu ikon tsare harsunan mu. Allah ka kare mana harsunan mu daga ƙarya. Allah ka kare harsunan mu daga giba. Allah ka kare harsunan mu daga yaudara. Allah ka kare harsunan mu daga rantsuwa ta ƙarya. Allah ka kare harsunan mu daga ha'inci. Allah ka kare harsunan mu daga kalmar kafirci. Allah ka kare harshen mu daga kalmar munafurci. Allah ka tsare harshen mu daga kalmar fasikanci. Allah ka tsare harshen mu daga kalmar girman kai da jiji da kai da kutsawa tare da masu kutsawa, kamar yadda 'yan wuta suke cewa mun kasance cikin, wato ainihin mun kutsa tare da masu kutsawa. Allah ka tsare mu daga kutsawa tare da masu kutsawa. Allahumma ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Mannan, ya Khaliqal insan, ya Fatiral akwan, ya Munzilal Qur'an, jinaka farhamna ma ghayruka Rahman. Ya Allahu ya Ahad, ya Wahidun Samad, ya Fardun Ahad, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ya man rafa'a as-samaa bila amad, wa ya man basata al-arda wa mahad, wa ya man qasama al-arzaqa wa lam yansa ahad, wa ya man ihtajaba bi hijabi jalalihi fala yarahu ahad, faghfir lana ma qaddamna وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عزوبا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورنا رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا آوانا التراب وفارقنا الأهل والعشيرة والأحباب. أيها الإخوة، إن الله يأمركم بالعدل، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أيها الإخوة، إن الله أمركم بشيء بدأ فيه بنفسه ثم ثنى بملائكته، فقال جلت قدرته: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم وصلوا صلاة المودع يرحمكم الله.